Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman jerin wasanni da ake shirin fafatawa da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves insha Allah a cikin wannan tattaunawa domin ganin cewa mun ga yadda ƙungiyar ta wato Chelsea ta samu nasara karo na farko bayan wasanni guda biyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu tsinduma mu ji bayanai a wannan kara tare da duba na tsanaki dangane da kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ta Chelsea a daidai lokacin da ake tunanin cewar ƙungiyar ta Chelsea za ta ƙara matsakaimi domin ganin cewar ta ce fanin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, musamman 'yan wasan gaba ta gefe, kamar yadda rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea suke tabbatarwa a halin yanzu a cikin wannan ƙungiya. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai kafin kuma daga bisani mu ɗunguma mu dangana gasar cin kofin zakaru, tunda tabbas an dawo fafata wasanni ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin zakaru, inda a ranar Talata nan akwai jerin wasanni da dama da za a fafata ƙwarai da gaske. Amma fa jerin wasanni biyu za mu ɗauka: karawar Benfica da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar ta cin kofin zakaru, kafin kuma mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Lille a gasar cin kofin zakarun duka dai ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da shi: sansanin Arsenal, magana ta raunukan 'yan wasa, yunkurinsu a kasuwar musanya 'yan wasa wajen ganin cewar sun sauya abubuwa tare da inganta tawagar, wajen ganin cewar sun yi cefane musamman gurbin lamba 9 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Za mu dangana sansanin Manchester United. United ta kunno wuta a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Akwai bayanai kan sabon ɗan wasa da ƙungiyar ta Manchester United take ƙoƙarin cefanowa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shin wane ne wannan ɗan wasa? Tabbas a cikin wannan tattaunawa idan ka kasance tare da ni zan baka bayani dangane da sabon dan wasa da Manchester United take ƙoƙarin kawa, yayin da take yunkurin cefanar da wasu a cikin tokarta, musamman Antony na ƙasar Brazil, Tyrell Malacia na ƙasar Netherlands, Marcus Rashford na ƙasar Ingila, duka jerin yan wasa ne, har da Alejandro Garnacho duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, dan asalin ƙasar Argentina. Akwai bayanai kan makomar wannan dan wasa a cikin wannan tattauna duka insha Allah idan ka kasance tare da ni. A sansanin City magana ake ta cefano sabbin 'yan wasa. Ina aka kwana kan matakin ɗan wasa Abdulkadir Khusanov? Shin menene bayani kan Victories? Shin ina aka kwana a yunkurin ƙungiyar ta Manchester City na inganta tsakiyar fili, tare da bayani kan maganar kontragin ɗan wasa Kevin De Bruyne a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci? Za mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mashi shirye-shiryen ta na tunkarin wasanta a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Salzburg, tare da duba na tsanaki dangane da maganar cefanen ƙungiyar ita ma a wannan kasuwa, kai har ma da bayani kan makomar mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai bayanai ƙwarai da gaske kan makomar wannan mai horaswa, ina ga maka duka dai idan ka kasance tare da ni za ka samu cikakken bayani ƙwarai da gaske a wannan mataki dangane da bayanai da suke fitowa a duniyar ƙwallon kafa daga sassa daban-daban. Tun da dama abin da shafin Kurra ya kware a kai kenan, zai baka cikakken bayani tare da yi maka sharhi da kuma ka maka sahihan bayanai zuriya daga sassa daban-daban a faɗin duniya, kama daga kowace yankuna da kuma nahiyar Turai ɗin gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai dole mu tsunduma ƙasar Ingila, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea ta da matakin nasara karo na farko tun tsakiyar watan Disambar shekara ta 2024 da ta gabata. Rabon Chelsea da irin nasara a gasar cin kofin zakaru kafin wannan wasa ta shekarar da ta wuce. Gashi kuma yanzu ƙungiyar ta samu nasara karo na farko a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ta doke Wolves har da ci 3-1 ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi ko shakka babu. Ka san me, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa gaskiya ta taka rawa, maganan gaskiya. Eh, ƙwarai da gaske, tunda kwanakin baya sun sha wuya a hannunmu na gwagwarmaya da suke a wasanni da suke fafatawa, na wahala da suke sha. An yi bayani cewa sun yi barin maki tun wasanninsu da suka gabata guda biyar. Ya kamata a ce kafin karawansu da Everton ma in sun samu nasara a wannan wasa ne su hau teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma hakan bai faru ba. To fa a wannan mataki sun manta da wannan gwagwarmaya gabaki ɗaya. Duk da ɗan wasan su na gaba Nicholas Jackson ya ci gaba da gwagwarmaya shi a gaban zaren, amma tawagar 'yan wasan Chelsea ba ruwansu da wannan ƙwarai da gaske. A wannan karan jerin 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Chelsea su ne suka fi taka rawa ma na ga maka. Dan ɗan wasa Tosin Adarabioyo ya taɓa zare, kuma Trevor Chalobah wanda ya zama da cewa ya da cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea shine ya ba da tallafin zira wannan ƙwallo.
A gefe guda shi ma ɗan wasa ma Cucurella ya zira ƙwallo a wannan kara. Kaga 'yan wasan baya mutum biyu suka zo suka ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kara ko shakka babu. Kuma magana ta gaskiya shine ko Chelsea ta yi amfani da nakasin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Dan dama kowa sani a wannan kakar gasar ajin Premier, bayan Manchester United ba wata ƙungiya da zaka iya kashe ta cikin sauƙi idan aka zo ga maganar saka ƙwallo a iska kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Cinsu ake ba ma wahala ko na minti guda, sa ƙwallon a cikin iska shikenan ka gama da su. Yawwa, in dai kana da waɗanda za su iya dasa maka ƙwallon da ka a dare, magana ya riga da ya ƙare, ko kana da waɗanda za su iya shiga cikin akwatin yadda 18 a fafata da su, su kuma samu ƙwallo su zira a ragar ƙungiyar ta wato Wolves, magana ya riga da ya ƙare. Dan a wannan kakar ina ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves an zira mata ƙwallaye guda 50 ne baki ɗaya da waɗannan guda ukun da Chelsea ta zira, kuma an zira mata ƙwallaye 19 a bugun kusurwa da bugun tazara duka idan ka haɗa free kick da kuma wato kona kenan a turanci, kamar da bature zai ce maka set pieces. Shine abin da ƙungiyar ta wato Wolves abubuwan take gwagwarmaya akai a daidai wannan lokaci. Amma fa a daidai lokacin da ake wannan bayani ina ga maka, kafin mu dubi rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta taka gaba kiɗe jimilla a wannan wasa, tunda ka san ƙarshen mintuna 45 na farko sun ɗan yi wato gwagwarmaya a wannan mintuna gaskiya. Sun dai samu sun haye rijiya da baya, amma kafin su haye rijiya da bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ta warware ƙwallon da aka zira mata. Nan ma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ka san me, ana ta korafa korafa a kansa. Ni dai ban taba mai da hankali ko na minti guda na gane cewa wannan mai tsaron ragar shi ba shirme ba ne sai wannan kara. Kuma abin da yasa na shiga bincike dangane da wannan wato mai tsaron raga kenan, dan ba mu zauna ba, ka sani dama mu to ba mu zauna ba, shi yasa muka tsinduma bincike kan wannan mai tsaron raga, kuma muka gano cewa a wannan kakan mai tsaron raga Robert Sanchez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ne kaɗai fi shi tafka kurakuran da aka zira ƙungiyar sa ƙwallo a raga. Dan mai tsaron ragar ƙungiyar ta Ipswich ya tafka kurakurai guda biyar ne wanda suka tabbatar da cewa an zira ƙungiyar sa ta Ipswich ƙwallo a raga. Robert Sanchez ya tafka kurakurai guda huɗu wanda suka tabbatar da cewa an zira ƙwallo a ragarsa. Kuma magana ta gaskiya, irin wannan kuni da ba mai tsaron raga ba na san dunkula hannunka zaka ka tura ƙwallon shi kenan. Amma Sanchez kawai je tura ƙwallon ya dawo da ita cikin fili shikenan, ya gasa wa dan wasan da ke gabansa ƙwallo a raga aka warware shikenan. An riga an gama da ƙungiyar ta Chelsea. Ba za ka iya cin gasar ajin Premier da irin wannan mai tsaron ragar ba. Bari ka ji mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a yunkurinsa na kare mai tsaron ragar nasa cewa fa shi kam to ya tafka kurakurai guda huɗu wanda aka zira Chelsea ƙwallo a raga. Yace to magana ta gaskiya shine tambaya zai shi ma, shin sau nawa mai tsaron raga wato Robert Sanchez yake ceton ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Ya san dai ya fasa huɗu, dan haka kurakurai guda huɗu ba shine suke nufin cewa baya ƙoƙari ba. Hasali ma cewa kai kurakurai suna faruwa a duniyar ƙwallon kafa, a duk wasannin da kungiyoyi suke fafata ana samun kurakurai. To ko in dai ka samu mai tsaron ragan da zaka dinga bashi irin wannan uzurin, in ga maka gaskiya ba za ka taɓa lashe gasar ajin Premier da irin wannan mai tsaron raga ba. Magana ta gaskiya shine Enzo Maresca yayi sauye-sauye a cikin togar su ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka fafata, amma kuma sun taka rawa ko shakka babu. Ina ga sauye-sauyen har guda biyar mai a cikin wannan karawa. Ya shigo da jerin 'yan wasa wanda ɗaya daga cikin su har da sabon ɗan wasan su da suka dawo da shi wato Trevor Chalobah, tunda yanzu sabo ne shi. Kuma ka kalli rawar da ya taka, dan Allah ka zauna kai tunani, kai kanka ka tambayi kanka ta ya za a yi ƙungiya ta yadda irin wannan ɗan wasa a ce masa ya ɗauki jakar sai tafi ya bar ƙungiyar. Tsakani da Allah, a ci irin wannan rawar da shi Trevor Chalobah ya taka, kuma ba wai tun barin sa Chelsea shiriri ta yake ba, ƙoƙari yake, ai shi yasa suka dawo da shi ma, tunda su kansu sun amince duk 'yan wasan bayan su ba wanda yake taka irin wannan rawa, kuma sun sani in har za su ci gaba da tafiya akan matakin da suke akwai matsala. Enzo Maresca, fi sabilillah yanzu kai baka ji kunya ba, tsakani da Allah ne, mutumin da kuka yi masa korar kare kaga irin rawar da yake takawa yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wani lokacin ana abubuwan da ya kamata mutane su dinga lissafin akwai kunya a cikin wannan lamarin. Ko dai zaka ce bature ba jin kunya ne, hawa ƙaryansa, kunya tana nan a ko ina ƙwarai da gaske. Chelsea dai ta taka irin tsohon rawar da muka sani tana takawa, ta mamaye wasa gabaki ɗaya, ta kuma samu damammakin wanda a ƙarshe dai ta samu ta yi amfani ta ƙwarai da gaske da su domin ganin kyau ta tsira da mutuncinta. Kuma ka san dama idan ƙungiya ta gwagwarmaya ba tare da ta samu nasarori a wasanni ba, tabbas tana manta da abubuwa da yawa, musamman ga matakin mamaye wasanni wanda ƙwarai in kai la'akari da rawar da Chelsea ta taka a watan Nuwamba kafin watan Disamba, kana iya cewa ba wannan Chelsea ba ne. Amma dai magana ta gaskiya sun farfado a wannan karawa, sun taka rawar gani, kuma a ƙarshe sun tsira da mutuncinsu tare da kwasan cikakkun maki uku. A ce malam rabonku da nasara tun tsakiyar watan Disamba akwai matsala ƙwarai da gaske. Gashi dan wasa Trevor Chalobah ya yi amfani da takaitacciyar dama da ya samu. Ka san wannan dama ne na bi a gare shi.
Kuma ya amfani ita da kyau, ya kuma samu nasarar taka rawa a wannan kara ƙwarai da gaske da Chelsea ta yi. Na gaya maka ƙungiyar ta Chelsea matsalar ta guda ɗaya mai tsaron ragan ne, duk da bayan kuskuren da ya tafka ƙungiyar ta ci gaba da taka rawa a wannan wasa. Ga Marc Cucurella ma'aikaci, ina ga maka, hawa da sauka, sama da ƙasa, zirga-zirga a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea ta ƙare kan wannan ɗan wasa. Nicolas Jackson ne ma na so zira ƙwallo saboda ya kamata ya samu ƙwarin gwiwa lokacin da ya zira ƙwallon da aka ba da ita satar gidan nan ne tunani ce to wataƙila dai an samu sauƙi yanzu zai dan samu sauƙi shi ma ya ga yadda abin zai kasance. A alƙalin wasa kawai da yake bakin layi ya daga tuta ce kai ƙarya kake, satar gida ne. To amma dai a ƙarshe ga baki ɗaya ƙungiyar ta Chelsea ta samu nasarar samun irin wannan abin da ake ji idan an yi nasara. Ka san yana da matuƙar muhimmanci. Gashi wasan su na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne ina ga maka. To kaga ko dole ne su gyara lissafin su da kyau su kuma samu nasara akan matakin da ya dace. Gashi kuma City tana ta cefa ne ina ga maka. Akwai rikita-rikita a gaban jerin kungiyoyi da suke fafatuka tare da Manchester City ina gama a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea bayan karkare wannan wasa, Enzo Maresca, a daidai wannan gabar ya bayyana cewa raunin dan wasa Romeo Lavia ya ma fi raunin dan wasa Enzo Fernandez muni, inda ya tabbatar da cewa da yiwuwar ma wataƙila ya iya samun Enzo Fernandez din a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a ƙarshen wannan mako da muke ciki, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ba a nan za mu tsaya ba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca, bayanai sun tabbatar daga bakinsa cewa yana buƙatar 'yan wasansa na gaba ta gefe su fara zira ƙwallaye, shine abin da wannan mai horaswa yake buƙata. Nace yawwa mutumina, ka zo daidai matakin bayanin da ne kwanakin baya da suka gabata. Ba a daɗe ba ne wannan korafin na cewar 'yan wasan gaba na Chelsea ba sa zira ƙwallaye, ba sa amfani da damammakin da ake ba su. Jilin sace ƙwallo na wuce gaba ki ɗaya. Mykhailo Mudryk tun da ya sha ƙwaya aka dakatar da shi shikenan. Magana ta gaskiya, ga ɗan wasa Noni Madueke wai har faɗa yake yi sun gana da mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila wato Thomas Tuchel. A wannan tattaunawa da suka yi ya ce masa ya zira ƙwallo uku a ragar Wolves. Mai horas wato Thomas Tuchel ya ce masa ya je ya ƙara cin su, ya ci su ƙwallo bayan wasa nawa. Ina ga a wannan kakan ɗan wasan ƙwallo shida ya zira, uku ko in ce guda huɗu a ragar Wolves ne. To ina amfanin ka a ce kana buga wasa a ƙungiya irin Chelsea, kasan suna fafutukar neman kofin lashe gasar ajin Premier da sauran gasanni baki ɗaya. A ce an karkare kakan wasa kana da ƙwallo da bai fi kasa da 10 ba, haba dala. Shi ma karan kansa ya sani shi Noni Madueke din a ƙasar Ingila sai dai in Bukayo Saka ya mutu ne zai buga wannan gurbin, billahi lazi. Idan an kira shi ma ya gode Allah cikin tawagar kawai, wannan ma kaɗai ya ishe shi ina ga maka. To ƴan wasan gefe na Chelsea ba sa komi, kuma gashi yanzu sun tsunduma zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Alejandro Garnacho. Ka bari mu je Manchester United, akwai cikakken bayani kan makomar Garnacho da kuma rahotanni da suke ci gaba da alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Garnacho ma ƙwallon nawa yake ci gaba ki ɗaya tsakani da Allah. Fi sabilillahi wa rasulihi. A to shine dai shi ma har yanzu da sauran rikita-rikita a gabansa Alejandro Garnacho kafin ya kama wuta ya fara taka rawan da ake tsammani a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci tana buƙatar 'yan wasan gefe masu zira ƙwallo ne, ba wai muna 'yan wasan gefe ba. Ka fahimci lissafin ai abin da suke so kenan. Ƙwarai kuma wannan yana da matuƙar tasiri dan duk ƙungiyoyi idan ka kalle su manya-manya za ka suna da 'yan wasan gefe da suke taka musu rawa. Kaga a sansanin Liverpool Muhammad Salah ne, ko ka sani ko baka sani ba ka san shine jan wuya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Bukayo Saka ne, kuma duk su suke da mallakin wannan ƙungiya. Manchester United yanzu gashi Amad Diallo ya fara tasowa da yajinsa ina ga maka. Ana tafiya yana bala'i. City mun sani sai da Savinho ya fara taka rawa kafin aka samu aka fara bala'i a cikin sassanin City. Ga Jeremy Doku shi ma ya fara zira kwallaye a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ko a baya mun sani suna da su Riyad Mahrez, suna da ɗan wasa Raheem Sterling lokacin yana asalin kan ganiyarsa a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine ana buƙatar 'yan wasan gefe musamman irin ƙwallon kafar zamani da ake buga. In kana da 'yan wasan gefe masu nagarta, kana da dama 100% na ganin kakar abokin karawanka. Kai mu bar Chelsea da damuwarsu a daidai wannan lokaci, mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo sai mu dangana ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske shine inda za mu dukufa, tunda fa Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a karawar da suka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganan kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne, ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya buƙatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne, ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, amma kafin mu tsunduma gasar ta cin kofin zakaru, an yi jadawalin gasar cin kofin Copa del Rey. Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Ina ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana ne zo tuntuɓe ni yana tambaya na wai shin ina aka kwana, menene bayani kan maganar jadawali da aka ce za a fidda. Na ce masa a daidai wannan lokacin ake yin jadawalin. Bai bi minti 5 ma bayan mun gama magana da shi ba, bayanan suka fito na cewar wannan jadawali ya kammala. Leganes da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yayin da Valencia za ta tunkari Barcelona. Sauran wasannin kankatar duk aikin banza ne ba. Ba ma abin da ya dame mu, ko me zai faru ma ya faru. Yau kuma sai da ni nazari nake an zo zagayen dab da na kusa da ƙarshe, kwata final ne yanzu. Ana buƙatar zauren zagaye da dama kafin aje matakin da idan aka fafata wannan wasan za a iya samun kuɗi tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Magana ta gaskiya kenan. Dan ka san su dama ko su mahukuntan lissafin su yadda kuɗi zai fito ne. Shine kawai bayani. To shi yasa suka lissafa suka gane cewa ƙwarai da gaske yanzu yayi wuri. Ka san wannan jadawalin duk an san me ake fa, magana ta gaskiya an san me ake. Ha ba sai zo akwai wasannin da dole dama za a shirye su ai. Ko su ba za su so Madrid ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu ba. Sun fi so wataƙila sai wasan kusa da na ƙarshe. Ka gane ko yanzu in Madrid ta doke Leganes, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta doke Valencia, sai a haɗu a wasan kusa da na ƙarshe ko a haɗu a wasan ƙarshe. Za su ma fi son wasan ƙarshe saboda an kwana biyu a wasan gasar cin kofin Copa del Rey ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ta tunkari Real Madrid a wannan gasa ba. Kazan kuma a wannan karan ba Madrid za ta sha kashi sau huɗu a jere kenan. Dan akwai ɗaya na jiransa a gasar cin kofin La Liga. Eh, za a je filin wasa na ƙungiyar ta Barcelona, kuma ka san dai ƙungiya ɗaya ne take nasara idan waɗannan jerin ƙungiyoyin biyu suka haɗu a wannan kakar, magana ta gaskiya. Su sun musu uku a kakar da ta gabata, yanzu gashi su ma Madrid za su karɓi guda huɗu. Kaga sun biya su bashi har da ɗora musu bashin ɗaya kuma du. Hai mala, ana rikita rikita a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ina gaya maka. Kai mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco za ta tunkari Aston Villa idan muka dubi jadawalin. A gefe guda Atalanta da Sturm Graz, yayin da Atletico Madrid za ta ɓarje gumi ne da Bayer Leverkusen a wannan gasa na cin kofin zakaru. Benfica da Barcelona. A gefe guda Crvena Zvezda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSV Eindhoven, yayin da Liverpool za ta ɓarje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille, sai Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, Slavia Praha da ƙungiyar ƙwallon Slovan Bratislava da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Stuttgart. A gefe guda Bologna za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Wannan shine cikakken jadawali Na wato wasanni da za a fafata a ranar Talata nan tsakanin jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka san dama fa wasanni biyu za mu ɗauka. Benfica da Barcelona, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, shikenan ya ishe mu. Sai mu tafi abin mu. Sai kuma ranar Laraba insha Allahu mu ɗauki karawan su Real Madrid da su Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wannan wasan fa wasa ne mai ɗumi ƙwarai da gaske. Amma kafin sannan, Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za su tunkari wannan wasa. Tunda tuni suka sauka a birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, kuma tuni suka dangana sansanin atisaye tare da yin atisaye da kuma shirin tunkaran wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a gasar ta cin kofin zakaru. Mai horaswa Hansi Flick ya dawo filin wasan da ya samu nasarar casa Barcelona har da ci 8-0 a gasar cin kofin zakaru. Ai ba ku manta ba ko? To yanzu wannan filin wasa a nan ne za ku tunkari wannan wasa. Kar fa ku bari su muku takwas ɗin ku kuma ba. Wato ku ci takwas ɗin haka ne. Yawa ku ci shine bashin da zai iya biyan ku ci takwas. In Barcelona suka ci takwas a wannan wasan ma ba zan ji mamaki ba. Dan irin wannan gasar suka fi so su, gasar zakaru, Copa del Rey, Spanish Super Cup shine abin da suke so. Irin waɗannan wasanni. To idan suka jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica in suka ci biyar, kar ma ka buga hankalin ka ce zaka kira ni, saboda dama mun tsammanin haka zai faru. Yawa dan ba abun mamaki ba ne ko na minti ɗaya Barcelona idan ta kama Benfica ta jibge ta, ta bata wahala, ta kuma bata ruwa, tare da tabbatar da cewa ta gwada musu su yara ne. Dan a wannan kakar Barcelona karawansu da Monaco ne kaɗai da aka ba su jan kati ba su samu nasara ba. Wannan wasan rashin nasara suka yi, amma sauran wasannin sun lashe wasanni shida yanzu da suka fafata gaba ɗaya a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Ko in ce sun lashe wasanni guda biyar a cikin shida. Ya kware wasanni guda biyar kaf an lashe su a cikin wasanni shida da ƙungiyar ta Barcelona ta murza. Mataki na biyu take a teburin wannan gasa ban na ga maka. Yawa tazaran maki uku ne tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a saman wannan teburi, wanda wannan maki da taɓara ne a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco shine kaɗai matsalar da halin yanzu. Yawa bayani da gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ƙarƙashin jagorancin Bruno Lage, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, a wasanninsu da suka fafata a gasar cin kofin zakaru nasarori guda uku, canjaras guda ɗaya da kuma rashin nasara guda biyu. Kuma gashi ƙungiyar za ta ɗauki bantanta ne a wannan wasa ta kai shi matakin da za ta je wannan wasa ne da wato fafata wasanni guda huɗu da suka gabata da matakin nasara gabaki ɗaya. Kuma yanzu gashi tazarar maki uku ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille a wannan gasa na cin kofin zakaru. Idan ka duba zaka ga haka abin yake. Kuma Lille din tana mataki na 8 ne a teburin gasar ta cin kofin zakaru. Kai teburin gasar na cin kofin zakaru ma an ga maka a rikirkiɗe ki. Bari mu zo kan wannan bayani ƙwarai da gaske, zan baka bayani dangane da wannan teburi na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne ta lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup. Eh, abu yayi kyau. Sun jibgi Real Madrid, sun doke Mallorca, sun girgiza wannan kofi. An yi ta biki a cikin sansanin Barcelona bayan nasarar girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske na gasar cin kofin Spanish Super Cup. Amma fa a gasar cin kofin La Liga abubuwan ba wai suna yin kyau ba ne. Wasa takwas, nasara ɗaya tak, wanda wannan shine tafiya mafi muni a tarihin Barcelona cikin shekaru 17 da suka gabata. Kuma a cikin wannan wasa takwas ɗin rashin nasara guda biyar ne a ciki. Idan ka duba za ka sani ƙwarai da gaske haka abin yake. Muna waya da wani ɗan Barcelona, wannan abokin na Abdulrashid Sani, shine nake bashi bayani, nace bari zan nemi mu Gembo. Eh, Abdullahi Bunu ba habawa dan Barcelona ne shi, kuma zan jaddada masa cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona maki shida ta ɗauka cikin maki 24 da ya kamata ta ɗiba, wanda wannan tafiya ne mafi muni a tarihin ƙungiyar a gasar cin kofin La Liga cikin shekaru 50. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gasar cin kofin zakaru duk suna bala'i ba, amma gasar La Liga shine inda gagarumin matsalan ƙungiyar yake a daidai wannan lokaci. To a gasar cin kofin zakarun ma a wannan garin ya kamata a ce sun dage ne, kada ya zama da cewa sun kuskura sun yi barin maki a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica na ga maka. Saboda idan ka dubi teburin zaka ga Barcelona tana da maki 15 tana mataki na biyu. Ƙungiyar da ke binta daga jerin ƙungiyar da ke mataki na uku zuwa ƙungiyar da ke mataki na 12 a wannan teburi tsakaninsu da Barcelona daga baki ɗaya tazarar maki uku ne dukansu. Maki uku ne kawai tsakani. Kaga ko duk abin da ya faru ƙungiyar da ke mataki na 12 ma tana iya koma mataki na biyu a ƙarshen wannan zagaye na wasanni da za a fafata. To kaga ko babu maganar tafka kuskure ko na minti ɗaya. Akwai rikici yawa, amma fa na ga maka cikin kwanciyar hankali Barcelona za ta kawo sakamako a wannan wasan. Ka jira kawai ga abin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin zakaru, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica.
Kuma in ga maka wasan su na gaba da Atalanta ne. To kaga da Atalanta kuma Atalanta filin wasa na Barcelona za ta zo, Barcelona tana da dama mai kyau na ganin cewa a wannan wasa idan ta yi nasara ta tsira a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica za ta kasance babu fitaccen ɗan wasan ta na gaba wanda yake taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan kakar, Angel Di Maria. Di Maria ya zira ƙwallaye 13 a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 7 a cikin jerin wasanni 27 da ya murza ƙungiyar. Amma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta Benfica tana sa ran cewa Di Maria zai murmure tare da samun cikakkiyar lafiya na akalla ya zauna a benci kafin kuma daga bisani ya shiga cikin wannan wasa. Amma fa Benfica nan gaskiya suna da kayan aikin da za su iya ba da matsala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To a gefe guda Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona shi da kansa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana son ƙungiyarsa ta shiga zagaye na gaba ne a gasar cin kofin zakaru cikin kwanciyar hankali. Ya bayyana cewa hakan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, duk da shi da kansa ya tabbatar da cewa abin babu sauƙi domin ganin cewa lashe gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin abu ba ne, inda mai horaswan ya bayyana cewa za su ci gaba da jajircewa domin ganin cewa sun taka rawa sun kuma lashe wannan gasa na cin kofin zakaru kamar da mai horaswan ya bayyana. Sai dan sauya akalarsa zuwa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick mai horaswa ne wanda a daidai wannan lokaci tabbatar da cewa tabbas akwai laifi da aka aikata karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, ya kamata a ba da bugun da kasi mai tsaron gida abin da aka yi dan wasa Jules Kounde a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ta Getafe, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Barcelona ta cancanci bugun da kasi mai tsaron gida. Nace to haka ne, eh haka ne ƙwarai da gaske. Shi ma karan kansa tsohon alƙalin wasa wato Matthew Lahoz ya tabbatar da cewa wannan bugun da kasi mai tsaron gida ne ya kamata a ba Barcelona. Joan Laporta ma ya fito ya kukkuza a shari'a wa wannan alƙalin wasa da alƙalanci wannan kara, inda ya bayyana ɓacin ransa ƙarar a fili dangane da tawagar ƙungiyar ta wato alƙalan wasa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe. Na ce to da wannan hayaniyar da suke daga shi karan kansa Hansi Flick din zuwa kan Jules Kounde da Joan Laporta har shi karan kansa Matthew Lahoz din, da cewa Barcelona suka yi a dinga amfani da damammaki. Su kira sunan Rafinha su ce ka ci ƙwallo ka dasa ta da kyau da ka. Su kira Lewandowski su ce masa malam kanka ya mutu. Yanzu Kylian Mbappe tazaran ƙwallo huɗu ne kacal tsakaninku, ka fara cin ƙwallo da ya fi musu. Bayan da za a yi ka ɗauki alhakin wasa ga baki ɗaya ka ɗora shi akan hukunci guda ɗaya da alƙalin wasa ya kuskure. Ƙungiyoyi nawa ake yin kuskure a wasansu a kashe musu ƙwallo ko ana su bugun da kasi mai tsaron gida su samu nasara. Madrid karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ƙwallo uku aka kashe a satar gida, amma sun ci ƙwallo huɗu hakan. Abin da ya kamata kenan. Shi yasa ni ban cika sayan kalan wannan bayanin ba gabaki ɗaya ko na minti guda. Hansi Flick ya tabbatar da cewa Barcelona za ta ci gaba da yaki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ya bayyana cewa za mu ga abin da zai je zo ƙwarai da gaske. Shi da kansa ya tabbatar da cewa ba shi da gogewa ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga, tunda wannan shine kakansa na farko a wannan ƙasa ta Spaniya, kuma ya tabbatar da cewa ba shi da wata masaniya ta hanyar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe za ta bi domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasa da kuma irin salon wasa da za su yi amfani da shi. To za dai mu jira mu gani, yanzu ai kana koya, to mu je zuwa za ka samu gogewa cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Barcelona dai a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wuya ta samu Dani Olmo a shirye, wanda ake tunanin zai je jinyar kwanaki 10, inda ake tunanin cewa zai iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a ranar 29 ga watan Janairu shekara ta 2024. A gefe guda dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona tana iya samun euro miliyan 27 idan ta samu nasarar karkare wannan gasa na cin kofin zakaru a mataki na farko, inda za ta samu euro miliyan 10. Euro miliyan 2 zai zo ne a matsayin kuɗaɗen garaɓasa na shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko, inda ƙungiyar an bayyana cewa za ta samu ƙarin euro miliyan 2 a matsayin kuɗaɗen da za su zo na ganin wato sun samu nasarar lashe wasanni kamar da bayanai suka tabbatar, yayin da za ta samu euro miliyan 11 a matsayin kuɗaɗen shiga zagaye na gaba kamar da bayanai suka tabbatar a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kai mu ajiye gasar zakaru, amma kafin mu tsallake Barcelona bara mu je shagon wato ana ruwa Herbal Medicine, inda fa dole mu makale a cikin sansanin Barcelona. Akwai bayanai kan makomar Ansu Fati da Marc Eric Garcia da kuma Marcus Rashford. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata.
Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya da za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan, magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
To mu tsallake waɗannan bayanai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci kamar da na faɗa, mu makale a sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona an bayyana cewar ƙofar ta a buɗe take, na ganin ta buɗe ƙofa wa ɗan wasa Ansu Fati ya ware ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma kuma ɗan wasan an bayyana cewar kullum damuwarsa shine yana so ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya, ya ci gaba da murza leda. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa yana da aniya ne na ganin ya ci gurbi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma duk da haka rahotanni sun ce komai yana iya faruwa.
Barcelona a daidai wannan lokaci an bayyana cewa tana lissafin sallamar da shi ne domin ganin cewa ta buɗe ƙofa ta sai Marcus Rashford, amma kuma Marcus Rashford din shi ma akwai alamomin tambaya akan yarjejeniyarsa ta zuwa Barcelona, saboda wasu rahotanni da suka fito sun bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu tana shiri ne na ganin ta ce bana da ɗan wasa Eric Garcia kuma ta kawo ɗan wasa Marcus Rashford din. An bayyana cewar Barcelona ta kulle yarjejeniyar biyan Marcus Rashford albashi na watanni 6 masu zuwa, ya murza mata leda a matsayin aro na wannan lokaci. Sallamar da Eric Garcia shine zai taimaka ƙungiyar ta samu gurbin da za ta saka ɗan wasa Marcus Rashford a cikin togarta. Rashford dai bayanai sun tabbatar da cewa yana da daga nan zuwa ƙarshen kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu ya dangana wannan ƙungiya ta Barcelona. Kuma Barcelona an bayyana cewa tana da aniyar biyan rabin albashin ɗan wasan ne a wato zaman sa da zai a wannan ƙungiya na watanni 6. Dan dama yana samun euro miliyan 18 ne a shekara kamar da bayanan suka nuna. Kuma Barcelona an bayyana cewa za ta biya euro miliyan 9 ne wa wannan ɗan wasa. Gashi Girona ta yi tayin maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 7 da ƙarin euro miliyan 10 tare da euro miliyan 6 a cikin kuɗaɗen albashi wa ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ta Barcelona. An bayyana cewa a daidai wannan lokaci idan har Barcelona ta ce fitar da wannan ɗan wasa akan irin waɗannan kuɗaɗe, tabbas hakan zai buɗe mata ƙofa wajen ganin cewa ta kama Marcus Rashford. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como ita ma tana shirin biyan euro miliyan 10 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona saboda ta sallamar mata da ɗan wasan, wato ɗan wasa Eric Garcia, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya ishe su haka da Allah. Haba, ya ishe su haka. 'Yan Barcelona nan za su zo su ce baka kai bayani akan su ba, gashi kuma ka kashe kusan minti 40 kana magana akan su kare kamar saka da Allah. Wannan bari nake magana da zuciya na. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar, amma fa mu makale a gasar cin kofin zakaru sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool tana saman teburin gasar cin kofin zakaru. Za ta shiga fafutukar neman nasarar ta na bakwai ne a wannan gasa na cin kofin zakaru gabaki ɗaya. An fafata wasanni guda shida, ta samu nasarori a shida. Za ta yi yunkurin samun nasara na bakwai a cikin wasanni bakwai da take fafata a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille da wato Liverpool za ta karɓa kunci a filin wasan tin Anfield. Ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci tana fafutuka a gasar cin kofin zakaru ta hanyar da dace, inda take mataki na bakwai a wannan teburi. Ya kware ku da gaske. Kuma yunkurinsu na samun sakamako mai kyau a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, hakan zai buɗe musu ƙofa na ganin sun samu wani ɗan abu mai kauri, abu mai ɗan amfani wanda zai taimaka musu domin ganin cewa sun yunkurin samun tikitin danganawa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gashi fa a wasannin su guda huɗu da suka gabata a gasar cin kofin ligan nasara ɗaya ne tak. A wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ta murza wasanni guda 20, malam ba a doke su ba a dukkan gasanni, duk da su fa mayu ne wajen yin kunnen doki na ga maka. Dan a wasannin su guda shida da suka gabata ma sun yi kunnen doki a guda huɗu kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wato ɓangaren alƙalmar ƙididdiga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. Da ce to fa Anfield za su ce. Liverpool kuma a filin wasan ta na Anfield a wannan kakar rashin nasara ɗaya tak suka yi. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Ni nazari ma nake dangane da tawagar ƙungiyar Liverpool, na ce wataƙila lokaci da Arne Slot zai yanke hukuncin hutar da wasu daga cikin 'yan wasan nasa mayun ƙwarai da gaske. Dan irin waɗannan wasanni irin su ɗin nan ya kamata ka doke su cikin kwanciyar hankali ne. Kuma mu gwada imanin bencin ƙungiyar Liverpool mu gani shin ba dai hayaniya bace ne. Sun dai iya dai kan shine abin da nake so mu tabbatar. In gama gaskiya ma kenan. Za su ce ni dan adawan su ne kaza kaza ba mutuwa da aikin mu biki. Aikin mu muke cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Ai kuna jin daɗin bayanai shi yasa kuke dawowa. A to za ku zo ku kalla, za ku zo ku ce a dan adawan mu ne yayi. Ku kuka ji gurin. Amma dai ya kamata ƙwarai da gaske mai horaswan ya ba da hutu wa ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin zakaru kun riga kun gama ta. Salah kuma gaskiya a kwanakin baya bayan nan in ka kalle shi za ka ɗan ƙwallo ne wanda kamar ma bai san me ke ƙoƙarin yi ba. A ya gaji ne, hutu yake buƙata, ko maganar contract ne shiga kansa, babu abin da babu. Babu abin da babu. To don haka wannan wasa ya kamata a ɗan ɗaga masa gaba. Ya je sha iska wa ya sha iska. In ya kammala shan iska sai da a ƙarshen mako a ci gaba da fafutukar wasanni ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Amma wannan wasan ya kamata a ce ba da dama ne wa su Federico Chiesa, Darwin Nunez da Harvey Elliott wanda suka shiga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford ɗin nan a ƙarshen makon da ya gabata su ɗan yunkuri na ganin sun ɗan tsina na wani abu su ma wa kansa a wannan kakar a cikin sansanin Liverpool. Kada ya zama da cewar an lashe wasan a gasar cin kofin zakaru ko an lashe kofin ya zama da cewar ba su da wata takamammiyar guduma da za su iya gani suke sun bayar.
Kuma gashi maganar raunuka kamar da na yi. Bayanai sun tabbatar da cewa ba a ga dan wasa Diogo Jota a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ta Liverpool ba. Sai gashi karan kansa mai horaswa wato Arne Slot ya tabbatar da cewar Diogo Jota tare da ɗan wasa Joe Gomez duka jerin 'yan wasa ne wanda yake sa ran cewar za su da nan da wasu 'yan makonni, ba wai watanni ba. Nace ni kan ban sanya zan yi da Jota akan maganar raunuka ba, billahi lazi. Jota kullum kaga fa ya dawo yayi ƙoƙari fa dan wasannin da ya buga, kaga ya sake tafiya rauni. Bai rasa atisaye. Daga nan kuma shikenan an fara lissafin wasu 'yan makonni zai yi na jinya. To kai yaushe za ka yi lafiya tsakani da Allah? Na ga maka akwai wannan bambancin tsakanin ƙaramin dan wasa da babban dan wasa ba. Babban dan wasa baya taɓa tafiya rauni. Shi yasa su Cristiano Ronaldo da su Lionel Messi za su yi talashi kyautar Ballon d'Or, saboda za a daɗe kafin su tafi rauni. Suna kula da kansu ƙwarai da gaske. Kullum ana ɗaki ɗaga nauyi, ina ga maka ana ƙoƙarin aikata abubuwa, ana ƙoƙarin sa abubuwa su faru, ana ƙona kitse, ana shan ruwa da kyau, ana shan lemo, ba a tara kitse ko na minti guda, babu cin nama saboda ba a so kitse taru. Dan daga zaran ka fara irin waɗannan abubuwa, ka ci kitse, ka sha giya, kai wani sharholiya, shine abin da zai tara maka damuwa idan ka samu rauni. Sai ka ga saboda jikinka akwai waɗannan abubuwan ba za ka murmure akan lokaci ba. Amma idan ya zama da cewa jikinka a ɗaure yake ko da yaushe, babu waɗannan abubuwan da za su sa jikinka ya mutu, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Zaka ga cikin hanzari dan wasa ya murmure daga rauni ya dawo, saboda dama yana kula da kansa, ba kowane shirme yake ci ba, kuma ba komai yake zaunawa ya sha cikin kwanciyar hankali ba, yana lissafa abubuwansa, ya san yadda yake tafiyar da rayuwarsa. To bambanci tsakanin ƙaramin dan wasa da babban dan wasa kenan. To irin su Salah kenan, kaga su Diogo Jota ba ruwansu da wannan rauni ne, yau daban na gobe daban na jibi daban. Shi yasa wannan Calafiori Arsenal din ma nake dora alamar tambaya akan sa, na ga maka. A cikin sansanin Liverpool su Virgil van Dijk, su Trent Alexander-Arnold ko Ryan Gravenberch da su Alexis Mac Allister, ai ba kasafai zaka ji mutum ya tafi rauni ba. Magana ta gaskiya. To shi yasa na ga maka a wannan kara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ya kamata ta dan daga Muhammad Salah kafa, ya dan sha iska, ya dan taka total, shi ma jiya ake ji, ya dan huta kafin ya dafa fagen daga a ci gaba da fafutuka da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin zakaru da ma sauran gasanni baki ɗaya. Dan wasa Ibrahima Konate a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi masa tayin sabon kontragi. Aka tambaye shi ya sanya hannu aka ce a wannan wani magana ne kuma na daban ake ƙoƙarin yi wanda sai wata rana zai ba da ansa. Yace mutumin na kace dai kai ka sanya hannu akan contracting kuma an ce maka kar ka tona mana, kar ka tona wa kanka asiri, shikenan. Sai ya shiru abin sa. Shi da kansa ya tabbatar da cewa yayi saurin dawowa daga raunin da ya samu saboda ya dawo ya taimaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya ce ya murza wasanni na fuskantar ƙalubale, ya amfani da wato magunguna da za su kashe masa zafi saboda ya murza wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Nace malam dan wasa kenan. Wani lokaci sai ka saka rayuwanka a bakin layi saboda ƙungiyarka. Kamar yadda magoya baya suke, ana ruwa ana sanyi ba ruwansu, za su fita duk daren daɗewa su je su kalli ƙungiyarsu. Abin da shi ma Ibrahima Konate yake nan saboda ya biya ƙungiyar ta Liverpool na irin taimaka masa da suke da kuma suka so shi tare da rawar da yake taka musu daga lokaci zuwa lokaci gaskiya. Wannan abu yayi ƙwarai da gaske, amma ba ko shi ake yi ba fa. Daga lokaci zuwa lokaci ne ya zama da cewar wasa ana buƙatan ka, shine zaka yi haka. Amma dan za ku buga da wani ƙaramin ƙungiya, wani Wolves kan ko wani Ipswich, wannan ko da kai ko ba kai ka san za a ci. Dan haka kar ma ka buga hankalinka, babu amfanin yin haka ma ko na minti guda ina ga maka babu amfani. Amma dai wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds din dama ne a gare su na ganin sun hutar da 'yan wasa irin su Konate, amma Konate zai huta kuwa. To ya kamata a ba da dama wa Jarell Quansah ya murza lida. Yawa tunda Van Dijk yana nan ko a haɗa Ibrahima Konate da shi da Jarell Quansah su fafata wasa. Amma Arne Slot a wannan kakar baya wasa, baya kasada na ajiye Van Dijk ko na minti guda. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds, wanda ni na ganin Liverpool ta riga ta gama wannan wasannin rukunin ma gabaki ɗaya. To me rage? Tsakanin su da ƙungiyar da ke mataki na biyu ma ana maganar tazarar maki 3. Tsakanin ƙungiyar da ke mataki na biyu zuwa ƙungiyar da ke mataki na 12 tazarar maki 3 ne. Kaga suna da kwanciyar hankali na maki 6 za su iya barin su kuma su kare a cikin jerin kungiyoyi 8 na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru na ga maka. Balle kuma kai da ka sani, ni na sani, Liverpool ba za ta yi rashin nasara guda biyu a jere a gasar cin kofin zakarun nan ba. Can jaras ɗaya idan suka samu shikenan. Sun samu wannan gurbi ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali. In suka samu nasara ma suna da tabbaci na ganin sun karkare wannan zagaye gabaki ɗaya a saman teburin wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske wanda aka kasa sabon salo a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma fa Ita ba a gasar cin kofin zakaru ba ne, duk da suna shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Dynamo Zagreb a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki jerin 'yan wasanta ɗan wasa Benjamin White, Takehiro Tomiyasu, Ricardo Calafiori da kuma Ethan Nwaneri an yi imanin cewa suna dab da dawowa fagen daga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Babban matsalar kawai shine Bukayo Saka, wanda ake ganin zai yi jinya watakila har zuwa watan Maris kamar da bayanai suka tabbatar. To Benjamin White dai mun san tiyata aka yi masa. Takehiro Tomiyasu kuma shi da Ricardo Calafiori kamar sun zama abokanai yanzu a ɗakin jinya. Ethan Nwaneri kuma an ba shi wasanni ne da yawa, mintuna suka yi masa yawa har ya tafi wannan rauni, saboda ai ƙaramin yaro ne yanzu yake ƙoƙarin fara harkar ƙwallon gaba kiɗa. To amma dai bayanan sun tabbatar da cewa ana sa ran nan ba da jima ba duka jerin 'yan wasan guda uku, Benjamin White, Takehiro Tomiyasu, Ricardo Calafiori da Ethan Nwaneri duka za su da a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal su ci gaba da murzali da. Za mu jira mu gani in ba Saka ba ne dawo gaskiya kuna ruwa. Bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana nan tana aiki tukuru a bayan fage domin ganin cewa ta yi yunkuri na ganin ta ka sabon dan wasan gaba wanda zai taimaka mata ya cike mata gurbin lamba 9 ya kuma inganta mata tawaga kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din tana ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma kuma duk jerin 'yan wasan da take buƙata babu su ne a kasuwa, shine inda damuwa yake kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma bayanan sun nuna cewa RB Leipzig ma kan ɗan wasa Benjamin Sesko wanda ƙungiyar ta Arsenal ta kwana biyu tana zaurci, ana buƙatar sa ne, wato idan ƙungiyar ta Arsenal tana so sai ta biya maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 67 kamar da bayanai suka tabbatar. Nace kai 67 ba wasa ba ne ba, 67 ba wasa ba ne ko na minti guda. Nace akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san me abu duk hidima ne ta yarjejeniya. Harkar ƙwallon nan duk magana ne na a samu teburi a zauna a tattauna. Kuna buƙatar 67 to shikenan. Ku ba mu aran sa yanzu ba mu da kuɗi. Za mu ba da kuɗin aro watakila wani euro miliyan 3 ko euro miliyan 2 shikenan. Kuma sai su ba da tabbacin cewar a ƙarshen kakar wasa ta bana za su biya euro miliyan 60 ko 50 kan ɗan wasan shikenan. Magana ya ƙare, arado za a ba su. Za su ɗauki aro ne yanzu su biya kuɗin aro su kuma yarjejeniyar cewar a ƙarshen kakan wasa za su sai shi akan contract na dindindin. Magana ya riga da ya ƙare, haka ake. Duk hidima ce ta lissafi, amma kuma kai ka sani ilimin Arteta sai hankali a harkan wasannin nan yanzu. Shi kaɗansa yake kwama calansa a cikin Arsenal, ya gaure nan ya gaure can, a nemi mafita a can ya gagara samu ta. Haka yake yau, haka yake. Kuma an ce shi ne yake da wuƙa da nama a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Kuma gashi yanzu ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke zaurci ma Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin nan, an bayyana cewa ɗan wasan a daidai wannan lokaci shi ma ɗan wasa ne wanda fa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin tana zaurcinsa. Kuma rahotanni sun ce tattaunawa da take gudana tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves kan maganar sabunta contract sa ta ce tara. Nace babu abin mamaki, babu abin mamaki ko na minti guda wallahi, saboda ai dama ɗan wasa Matheus Cunha ya fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Ya gane cewa su shirme ne kawai ga baki ɗayansu, shi yasa yanzu yake yunkuri na ganin ya bar ƙungiyar cikin kwanciyar hankalinsa ba. Idan suka dangana gasa mai daraja ta biyu sanya hannu akan sabon kontragi ba, akwai rikici kenan ai. A to rufin asirin sa ma in ne shi ƙungiya zan tilasta jami'i na samu min yanzu yanzu. In Arsenal za su iya saya su saya, amma kuma idan suka dangana gasa mai daraja ta biyu farashinsa zai sauka. Eh zai sauka kamar naira haka zai faɗi. Farashin tana faɗuwa kuma shikenan lissafi ya kan kama ƙungiyar ta Arsenal za ta iya shuka tsiyanta yadda take so ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma fa yau idan aka ce Wolves ta dangana gasa mai daraja ta biyu, Manchester United, Chelsea, Liverpool duk sai sun taho neman wannan ɗan wasa Matheus Nunes ɗin da ƙungiyar Matheus Cunha kai afuwa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves na ga maka. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mu dangana sansanin Manchester United kafin mu City mu kuma karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A sansanin Manchester United, to rahotanni sun tabbatar da cewa bayan karkare wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da aka ce ɗakin canja kaya an tafka muhawara. Akwai wani ɗan Manchester United da ya same ni na gama wai kare yi magana a kansu bai kalli faifan bidiyo ba ma saboda an doke su kaza kaza. Nace ba ruwana, an aiki ba ta kanku wallahi sai mun yi magana. Ba ma abin da ya dame mu. Aiki ne kawai in ya bata kanku ya ku haƙuri. Kamar yadda kowa ke haƙuri haka za ku haƙuri. Magana ta gaskiya shine bayanan sun tabbatar da cewa an tafka muhawara ne a ɗakin canja ka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. An yi ɗan yi musayar yawu. Yawwa wasu ma rahotannin sun ci an kusa aka duka, nake daidai kenan.
Eh, daidai kenan. Akalla dai yanzu wasu sun fara nuna cewa sun damu da abin da yake faruwa a cikin sassanin ƙungiyar. 'Yan wasa sun fara nuna damuwansu kenan kai tsaye a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to Ruben Amorim ya ɗauki hanya mataki na farko na ganin ya saito kan lamura a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma ga wannan Jamie Carragher, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, yana ta wasu suruce suruce kan ba'asin da Ruben Amorim ya bayar na cewar wannan ƙungiya ita ce mafi muni a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kai, ku rabu da Ruben Amorim ne yake safa. Wallahi ku ƙyale shi, duk abin da ya didi ne. Kafin in tuhume shi game da na gaya masa a rediyo da safe ne, sai nan da shekaru 3. Wallahi sai contract sa ya kare tukuna wanda yake kai. Wanda ya kamata a kakan wasa mai kama ma watan Janairu a bashi sabon contract ne. Dan shiga kakan wasa na gaba da sauran shekara ɗaya a contract sa akwai hatsari. Akwai gagarumin hatsari ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United. In yi bacci tashi ya gaji ba, ya ce na bar aikin. To kaka an samu matsala kenan. A cikin sansanin United magana ake ta maganar cefanar da 'yan wasa ƙwarai da gaske tare da maganar sayan wani ɗan wasa a daidai wannan lokaci daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Mu fara daga ɓangaren maganar cefanar da 'yan wasa a cikin sansanin Manchester United. Antony na ƙasar Brazil, an bayyana cewa yanzu yarjejeniyar ta riga ta kammala tsakanin Manchester United da Real Betis, tsakanin ɗan wasa Antony da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, da ganin ɗan wasan ya ɗauki jakkunansa ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya dangana Real Betis. Bayanan sun tabbatar da cewa dai nan ba da jima ba ake sa ran cewa yarjejeniyar za ta kammala, kuma ɗan wasan zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a hukumance na aƙalla aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce babu wata magana na wato kulle yarjejeniyar cefanar da ɗan wasan Anthony wa Real Betis din a ƙarshen kakar wasa ta bana. Na ce to kun dai abu mai kyau, amma kuma kun so ku lalata shi. Da sayar da shi kuka da shi ne ta inda lissafin zai tafi, amma na fahimci bayani da suke gurin ya halin yanzu. Ya samu lokacin wasa, darajar sa ɗan tashi, in darajar ta taso za a sai da shi da kuɗaɗe masu kauri fiye da ɗayan da ake tsammani a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Kan maganar cefanar da 'yan wasa har yanzu, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli, Giovanni Manna, shi da kansa ya fito ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tana zawarcin ɗan wasa Alejandro Garnacho na Manchester United, inda ya bayyana cewar tabbas ɗan wasa Alejandro Garnacho ɗan wasa ne mai mahimmanci kuma ƙwarai da gaske yarjejeniyar za ta kulli ne akan matakin abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli take so a daidai wannan lokaci. Ni da kaina da nake karanta bayanin ma nace masa ƙarya yake. Wato kai kake son sayan abu a wajena kuma kai ne zaka faɗi abin da zaka biya? Ha ba kana shan ƙwaya ma kenan. To shine dai bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United idan har an ga ta ce da ɗan wasa Alejandro Garnacho, to fa tabbas an samu wasu kuɗaɗe ne masu kauri daga aljihun duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa, ta kuma wato amince da shi, ɗan wasan ya tafi. An bayyana cewa Antonio Conte ya kira ɗan wasa Alejandro Garnacho a wannan makon ma da muka shiga sun gana. Makon da ya gabata ma an bayyana cewa tun a ranar Juma'a Antonio Conte ya kira ɗan wasa Alejandro Garnacho sun gana dangane da makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Napoli an bayyana cewa za ta ci gaba da matsa kaimi, yayin da Chelsea ita ma a gefe guda kamar yadda ka sani ta tuntuɓi Manchester United kan Garnacho, amma kuma inda damuwa yake shine an bayyana cewa har yanzu babu wani tayi a hukumance, duk da rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din Chelsea za ta tuntuɓe ta a wannan makon domin ganin cewa sun fara tattaunawa kan matakin wato ɗan wasa Alejandro Garnacho. Na duba abin na ce to sallamar da Garnacho zai taimaka wa Manchester United gaskiya, saboda shi ɗan wasa ne wanda yanzu haka shi kansa ma bai san menene gurbinsa da zai taka a cikin wannan salo da Ruben Amorim ya kawo ba. A yana ɓangaren tsaron baya ta gefen nan ne wannan wing back din mai horaswa Ruben Amorim din, ko kuma a zai buga wannan lamba 10 zamani da Amorim yake so ɗan wasansa su buga na gaba, ko kuma zai buga dan wasan da zai buga gurbin lamba 9 ne ko tsakiyar fili yake. Wallahi shi kansa bai ma san menene abin da yake damunsa ba a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiyar na ga maka. To shine inda rikitan take kan makomar Garnacho, shi yasa cefanar da shi din yana da amfani. Idan ya tafi in za a samu kuɗi masu kauri a kaza cikin ƙungiyar a maida su cikin kasuwa, haka zai taimaka, saboda shi ma ɗan wasa ne wanda idan aka cefanar da shi zallan zunzurutun kuɗin san kafa kiɗa za a iya dawo da su cikin tawagar Manchester United din a cefano sabbin 'yan wasa. Maganar cefano sabbin 'yan wasa, Manchester United a daidai wannan lokaci an bayyana cewa tana dab da kammala ɗaukan ɗan wasa Patrick Dorgu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce. Tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lecce da ma ɗan wasan, inda bayanai suka tabbatar da cewa ɗan wasan yana da sha'awar dangana wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United.
Rahotanni sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce na buƙatar euro miliyan 34, inda ake ganin cewa United a shirye take domin ganin cewa ta yi tayin makudan kuɗaɗe euro miliyan 30, wanda ake ganin cewa hakan ba zai gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce da sallamar da wannan ɗan wasa ba. Bayanan sun tabbatar da cewa tayin euro miliyan 35 da kuɗaɗen ƙari yana iya kasancewa abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce za ta amince da shi cikin kwanciyar hankali. Yayin da mai horas da 'yan wasan United ɗin karan kansa Ruben Amorim ya riga ya sahale ya ba da dama United ta kawo Patrick Dorgu daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ma tana kallon wannan ɗan wasa. Ita kuma lissafin ta shine tana so ta saye shi ne sai ta ba da aransa na wata 6 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Yawwa, su lissafin da suke kuma suna ganin hakan zai taimaka saboda za su yi dabara ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce, inda kuma United aka bayyana cewa yanzu idan da za ta iya dagewa da daki ƙirji ta ba da euro miliyan 40 shikenan kuma yana iya sauyawa. Nace a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce dai sun je sun nemi manema labarai sun ba su kuɗi an alakanta ɗan wasan da menene sunan su ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Napoli, yanda komai ya faru su za su ji riba shikenan cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Bara dai mu jira mu gani a daidai lokacin da ɗan wasa Marcus Rashford shi ma aka bayyana cewa ƙwarai da gaske ɗan wasa ne wanda barinsa Manchester United yana ƙara zama da wahala, saboda a daidai wannan lokaci kuɗaɗe da ɗan wasa yake buƙata na albashi shine inda babban matsala yake. Bayanai sun tabbatar da cewa Borussia Dortmund na ci gaba da matsakami, amma United an bayyana cewa hankalinta ba a tashe ke ba ko na minti guda. Tyrell Malacia shi ma ɗan wasa ne wanda bayanai suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana nazarin ba da aransa saboda ya dangana wata ƙungiya ya samu isasshen lokacin wasa, don suna ganin hakan zai yi masa tasiri ƙwarai da gaske, wanda a kakan wasa mai kamawa sai ya dawo sansanin atisayen United tun daga wasannin share fage, sai a ga menene dan wasan yake ɗauke da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kuwa tuni ƙungiyar ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasa Abdulkadir Khusanov daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lens akan contract shekaru 4.5. Ya sanya hannu zuwa shekara ta 2029 kamar da bayanai suka tabbatar. Kuɗaɗe dai an tabbatar da cewar fam miliyan 33.8, fam miliyan 34 kawai shine abin da ƙungiyar ta Manchester City ta biya domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa Abdulkadir Khusanov daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens. Tuni ɗan wasan ya bayyana farin cikinsa tare da jin daɗinsa na dangana wannan ƙungiya da kuma sanya hannu akan kontragi a daidai lokacin da yake shirin tunkaran wato wasanni wa ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. A gefe guda shi ma Victories an bayyana cewa komai ya riga da ya kammala gwajin lafiyarsa gabaki ɗaya kamar yadda aka lissafa abin, kuma dan wasan tuni ya sanya hannu akan kontraginsa a cikin sansanin City, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba kamar yadda City ta tabbatar da dan wasa Abdulkadir Khusanov, ana sa ran za ta tabbatar da Victories ɗin shi ma nan ba da jima ba. Ana sa ran cewar jerin ɗan wasan guda biyu za su kasance a shirye ranar Lahadi domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wato wasan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma Umar Marmoush a gefe guda bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan gwajin lafiyarsa ne za a fara ta ne a ranar Talatan nan kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Mallam yarjejeniya ce fano sabbin 'yan wasa gabas da yamma kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ina ga maka shine abin da Pep Guardiola da mutanensa suka tasa a gaba a halin yanzu. To dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin makarkare ta a birnin Madrid ta ƙasar Spain, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kevin De Bruyne ba'asin da ya bayar wa manema labarai ya tabbatar dangane da maganar contract sa cewa yana jira ne ya murmure. Idan ya kammala murmurewa ya lafiyan da zai iya buga wasa, sai a koma fagen daga kan maganar tattauna sabon contractin ɗan wasan a cikin sassanin City. Ya ce to yanzu ya lafiya shi da kansa, ya kammala samun cikakkiyar lafiya kuma yana ganin ƙwarai da gaske yana jin kansa zanzan. To yana ganin cewar a daidai wannan lokaci abin da ya dace da shi shine ya koma wato teburi a ci gaba da tattauna kan maganar contractin sannan kamar yadda ɗan wasan ya bayyana ƙwarai da gaske. Kevin De Bruyne ya tabbatar da cewa yanzu yana jin kansa garau tun da gashi mun ga ba da tallafi an zira kwallaye uku a karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich. Hukunci suka yi mai tsauri a wannan wasan, kuma De Bruyne shine mutumin da ya kasance yana tsakiyar komai da komai. Shi tallafa ƙungiyar ta Manchester City ta ci zarafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich. Tallafin zira ƙwallo a wasanni guda a wasa ɗaya ka ba tallafin zira ƙwallo uku wasa ne ya ga maka. Tab wanda yake ƙwallo zai ga maka ba wasa ba ne yayi. A to shine dai. Kazalika shi ma dan wasa Kyle Walker bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran zai kasance a birnin Milan ta ƙasar wato Italiya a ranar Talatan nan domin ganin cewar ya shiga tattaunawa tare da karkare dukkan wani bayani na so shekansa daga City zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, kamar yadda mai horas da 'yan wasan Manchester City tuntuni Pep Guardiola ya tabbatar da cewar ɗan wasan yana da aniyar adabo da ƙungiyar bayan ya gaya mahukunta a hukumance a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Kai mu tsallake City a daidai wannan gabar mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Alphonso Davies, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern tana sa ran cewar nan ba da jima ba, kuma asali ma a wannan mako take fatan za ta kammala ƙulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata domin ganin cewar ta mallaki ɗan wasa Alphonso Davies na shekaru da dama masu zuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa ana sa ran a wannan mako akwai tattauna guda ɗaya da za ta gudana tak tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ko jerin ɓangarorin guda biyu, ƙungiyar ta Bayern da kuma jami'in ɗan wasa Alphonso Davies, inda daga nan ne ake sa ran cewa ɗan wasan za a kammala dukkan wani bayani kan makomarsa a kuma bisu ne wannan bayani gabaki ɗaya kamar da bayanan suka tabbatar. To ka dai ga gashi Alphonso Davies yanzu yana shirin dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato amma yana shirin ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Magana ta gaskiya. Kuma gashi a daidai lokacin da Madrid take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg a gasar cin kofin zakaru, sai aka tabbatar da cewa ba ta da lamba biyu ne ma gabaki ɗaya. Ba ma maganar lamba biyu. Dan ɗan wasa Lucas Vazquez ɗan wasa ne wanda a cikin sansanin Real Madrid ya karɓi katin gargaɗi guda biyar. Ba zai iya buga wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu Salzburg ba a gasar ta cin kofin zakaru. Babu lamba biyu. Gashi shi ma Lorenzo Aguado dan wasa ne wanda babu sunansa a cikin takardun rajista na jerin 'yan wasa da Madrid ta rajista za su iya buga wannan gasa na cin kofin zakaru. Shekarunsa sun riga sun wuce matakin da zai iya shigowa daga irin a ci ya shigo daga karamar tawaga ne. A'a, sun riga sun wuce. Dan kasan 'yan wasa na ƙananan ƙungiya gabaki ɗaya suna da dama kai tsaye na shiga dukkan wasannin da ake fafatawa a kowane gasa ne ma, ko an yi musu rajista ko ba a yi musu ba, saboda dama suna cikin lissafin. Shine bayanin a daidai wannan lokaci. Mafi akasari ma ba a cika yi musu rajista ba, za ga an cire jadawalin ma babu sunan dan wasa, amma a ƙarshe zaka ga idan har ya taka rawa za a bashi dama. To kakan wasa mai zuwa ba magana ta Alphonso Davies gabaki ɗaya. Za ku ci gaba da tafiya da Ferland Mendy da dan wasa Fran Garcia ne, ai ko kuna ruwa. Magana ta gaskiya kenan. A ɗaya ɓangaren Lucas Vazquez shi ma ɗan wasa ne wanda yake buƙatar tallafi. Dani Carvajal zai dawo ƙwarai da gaske, amma kuma sayan Trent Alexander-Arnold yana da matuƙar muhimmanci. Na ga maka lamba uku nan na ga maka, ina wani bincike bincike na a TikTok, na zo kan wani faifan bidiyo na Marcelo, na ce la ilaha illallah. Malam, duk wanda bai kalli Marcelo a Madrid ba an bar shi a baya. Shi yasa zaka ji wasu na ai Fran Garcia na ƙoƙari, ai Ferland Mendy na ƙoƙari, a radu babu abin da suke a matakin Madrid a duniyar ƙwallo. Allah, waɗannan 'yan wasan sai dai su zo ne irin dai ai atisaye da su su tafi gida, amma ba su buga Madrid wasa ba. A ce wai har su Fran Garcia na ake zuga su, kai da Allah, shiriritar banza ta ƙare a Real Madrid. Na ga maka da kuɗin lukudu da suke da shi da ba za a yi cira kashe a ci su 'yan wasa ba. To a daidai wannan lokaci, ɗaya daga cikin 'yan wasan Real Madrid wanda ya kamata mu jinjinawa, ya kamata mu bashi lokaci mu jinjina masa ƙwarai da gaske, shine Dani Ceballos. Haɗa balance nawa. Don ƙwarai da gaske ba mu maganar sa ba a karawansu da Las Palmas, wanda tabbas ɗan wasan ya taka rawar gani. Rahotanni sun bayyana cewa fa a baya yana shirin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne. Dan ƙungiyar ta ma yi masa alkawari idan har Real Betis ta kawo tayi, to tabbas zai adabo da ƙungiyar. A kakan da gabata mintuna 892 ya buga wa Real Madrid. A wannan kakar da mintuna 912 yanzu haka kafin aji ko ina a cikin filin wasa. Kuma yanzu ya jaddada aniyarsa na ganin cewa yana son zama ne a cikin wannan ƙungiya. Mutanen da suke kusa da shi su da kansu sun amince cewa wannan shine lokaci mafi daɗi wa ɗan wasa Dani Ceballos a cikin sassanin Real Madrid tun shekara ta 2017 da ya dangana wannan ƙungiya. Nace ko shakka babu, maganin ku dutse ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To a sansanin Real Madrid har yanzu idan muka ajiye haɗa balance, wanda ƙwarai da gaske Dani Ceballos yana ƙoƙari, yana taka rawa a wasanni, yana taya Real Madrid tare gida, yana raba ƙwallo a tsakiyar fili, yana canji irin ta Toni Kroos ɗin nan ma daga lokaci zuwa lokaci, yana tallafa wajen zira ƙwallo. Wani lokaci ma in ta kyau zaka ga har harin zira ƙwallon yana gwada kaiwa, duk da har yanzu bai zira ba, amma zai ci ƙwarai da gaske daga lokaci idan ya zo, tabbas zaka tabbatar da haka. Mai horaswa Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda akwai alamomin tambaya gabas da yamma, kudu da arewa kan makomarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa abin da ya faru bayan karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, suka da mai horaswan ya sha wanda ya wuce tsammanin mahukunta, ya ba da mamaki wa mai horaswa Carlo Ancelotti karan kansa da kuma mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid.
Suna ganin kaman wannan zagi da aka masa yayi tsauri sosai, yayi nauyi ƙwarai da gaske, a cewar bayanai daga cikin sassan wannan ƙungiya ta Real Madrid. To bayanan sun tabbatar da cewa duk da haka, ko menene zai faru a cikin sassanin Real Madrid, Carlo Ancelotti ba zai bar wannan ƙungiya a halin yanzu ba. Ba zai bari ba. Madrid ba ta da aniyar sallamarsa, shi ba shi da aniyar barin wannan ƙungiya, zama daram dam dam mai gidanmu. Shine a bayanin kawai da yake fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa shi a nasa ɓangaren ma Ancelotti ya gamsu cewar wannan aiki da ke yana aikin akan matakin da ya dace, kuma kungiyarsa tana taka dukkan irin rawan da ke buƙatar ta taka. Shi yasa bayan karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas ne ce ya ji wai a gari Madrid tana gwagwarmaya, amma kuma yanzu idan ya dubi saman teburi ita yake kallo. Nace ban ga laifin ka ba baba, yauwa baba ba kai laifi ba. Haka bayanin kai ke ƙwarai da gaske. Duk da rahotanni suna ci gaba da tabbatar da cewa ƙwarai da gaske mai horaswa guda ɗaya tak a duniyar ƙwallon kafa wanda Florentino Perez shi da kansa ya amince cewa mai horaswa ne na ƙwarai, kuma yana saka shi a cikin matakin wato mizani na masu horaswa fiye da kowa, shine Xabi Alonso. Kuma ana tunanin cewa shine zai karɓi aiki daga hannun Carlo Ancelotti daga zaran Madrid ta raba gari da wannan mai horaswa. Wala Allah shine ya bar ƙungiyar, wala Allah shi mai horaswa ne yanke hukuncin barin ƙungiyar, wala Allah ƙungiyar ta yanke hukuncin sallamarsa. Bayani guda ɗaya tak shine tabbas Xabi Alonso shine mai horaswan da zai mai gurbinsa, shine rahotanni wato suke safa da Marwa akai, tare da ba'asin da ke bakin labbin mutane waɗanda suke kusa da ƙungiyar ta Real Madrid kenan a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe ma yana bala'i yanzu, magana ta gaskiya. Dan zan iya ce maka duk duniya yanzu ba dan wasan da yake kan ganiyarsa kamar yadda Mbappe yake kan ganiyarsa. Dan tun lokacin da ya barar da bugun daga sai mai tsaron gida a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, ya zira ƙwallaye 9. Ya ba da guduma a ƙwallaye 9, ya zira 8, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 1. Dan yana zira ƙwallo ko ba da tallafin zira ƙwallo duk mintuna 74.5 a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Na cewa gaskiya ka da kan ganiyanka, ka samu kanka ƙwarai da gaske. Lokacin Vinicius Junior ya kare a cikin tawagar Real Madrid kenan fa yanzu. Yaya Muhammad yana ta kira na, ni ma kamar Vinicius Junior na ga maka kamar an bani jan kati. Wallahi na gagara ɗauka, sai dai yanzu ga kawai ya kira ni kuma in na fitan da gagari abubuwan sai a hankali, sai a hankali ƙwarai da gaske. Amma dai rabon dangawan dan ƙwallo ma irin ƙwallon da Mbappe buga Madrid a wannan wasan tun lokacin da Cristiano Ronaldo ke cikin wannan ƙungiya, ba maganan wasa ba. Ba maganan wasa ba, shi kaɗan sai ke ɗaukan ƙwallo ya je har gaban daga baya har gaban akwatin yana ya ɗirka ƙwallo a ture ya je sha duk shi kadai. Haba malam, wuta yana ci a kansa yanzu, lokacin sa ne yayi a bar shi ya buga. Yau kan ganiyar sa yake a halin yanzu, ludin sa yana kan daho da ƙwarin gwiwan kaɗai da yake ƙwallo ma ya ishe ka kasancewar lokacin Kylian Mbappe ya yi a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai hakuna kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.